أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وبعد. ‘Yan uwa musulmai, duk inda kuke, a kowane gari kuke, a kowane lokaci kuke, za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yardar Allah da rahamansa ta tabbata gare ku. Allah ya samu dace. A cikin lokutan baya muka ɗan ba da bayanai akan waɗansu darussa wanda suke da alaƙa da harkar mu ta yau da kullum, da zamantakewa, da kuma neman ilimi, da kusanta ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, da tasawuf, da jin tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, da haɗa rayuwa wajen tafiya, kar a manta rayuwar duniya kuma kar a manta rayuwar lahira. Domin wabtaghi, Allah yana cewa: "Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ard." Haka Allah ya ce. To, a cikin wannan tafiya yau, in Allah ya yarda, da izinin Allah da yardarsa, za mu yi bayani akan ma'anan wannan aya wanda Allah yana cewa fi suratul Jum'a, cikin suratul Jum'a aya ta 2, yana cewa: "Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim," huwa da sauransu ayoyin da za su. To, za mu tsaya akan wa'annan ababe guda huɗu, shine mayadin at-tazkiya fil Islam. To, a wannan aya ta ƙunshi abu huɗu, kuma wa'annan ababe huɗu su ne wanda iyayenmu, malamanmu sufaye suka dukufa a wajen, suka yi nazari, suka tsaya a wajen, suka kafa hujja da tafiyar da suke yi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya ce: "Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi." To, me ma'anan aya? Aya za ta zo da ma'anoni daban-daban. Ɗaya, aya za ta zama mu'jiza. Idan wani annabi ya zo ya kafa hujja da wani abu, kamar Sayyidina Salih ya zo da naƙa, to kaga wannan aya ce ma wa'ancan al'umma, su yadda ko kar su yadda. In sun yadda, sun bi annabin, in ba su yadda ba ko Allah zai halakar da su, domin wannan aya ce take tabbatar da cewa manzancin wannan manzon sallallahu alaihi wasallam daidai ne, tabbatacce ne. Ta zama aya kenan, mu'jiza. Ko kuwa aya ma'ananta alama, wa rabbi ij'alli aya, alama na Sayyidina Zakariya, alama na yin wani abu. Ko kuwa aya ma'ananta dalili, burhan ko hujja ko dalili wanda za ka kafa ma wani ko ya yadda da shi ko kar ya yadda da shi, ya zama wannan dalilinka, wannan shine ayarka. An nemi ka kawo dalili akan wani abu wanda ka yi shi, to wannan shine aya, wannan shine burhan, wannan shine hujja, wannan shine kafa hujja da dalili akan abin da ka yi shi cewa wannan abin tabbatacce ne. Ko kuwa aya ta zama ibra, abun koyo, abun gargaɗi. Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya, ta zama abun tsoro ko kuwa abun kafa hujja, abun nan, ibra ma wanda suka gabata. Idan fa suka yi abin da kai ka yi, to lalle lalle abin da zai same su shine abin da ya same ka yanzu. Ko kuwa aya ta kasance aya ta Ƙur'ani, yatlu alaihim ayatihi, ayoyin Ƙur'ani daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi, ayoyin da suka ƙunshi cikin Ƙur'ani a ce musu aya. To, me yasa wajen tazkiya, wajen tarbiya, Wajen karance-karance ana ce musu aya ɗin ko mu'jiza ko dalili ko ibra da wanda ya yi wannan aikin ko aya ta ƙur'ani. Me yasa aya ɗin ta shigo nan? Abin da yasa aya ta shigo shine wato tabbatar da abu akan a ƙwaƙwalwar ɗan adam. Wannan tabbacin ya kasance ya kau da duk wani abu wanda yake ba daidai ba a hankalinka. Idan ka nemi aya saboda ka kafa hujja, kaga wannan hujjan da zaka kafa, ma'ana ka kauda wannan jahilci ko tunani akan hankalin wancan. Ko ka kasance mu'jiza, ma'ana tabbatar da cewa wannan annabin gaskiya ne, ba annabi ba ne na ƙarya. To, a kowane yanayi, a kowane hali, idan aka tsaya aka duba aya da wa'annan ma'anoninta, ma'ananta tabbatar da hankalin ɗan adam ko wani abu wanda yake ba daidai ba ya shigo hankalinsa saboda ya kau da shi daga hanya madaidaiciya. To, abu na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala yake yatlu alaihim ayatihi, sai yake wa yuzakkihim, tazkiya. To menene ma'anar tazkiya? Tazkiya ma'ana, malamai suka ce tsarkakawa. Ka tsarkaka abu, ka tazkaka shi, wato ka tsarkaka shi, ka mai da shi abu ne mai nagarta, mai amfani. Dabba ba ka kama haka kawai ka ce za ka sa ta tukunya ka ci. A'a, musulunci ya yi tsari. Wannan tsarin Annabi yana cewa falyuhidda ahadakum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Yanka, ka aje shi bisa ƙibla, ka ce bismillahi, samu wato wuka mai kaifi, ka yanka ta da sunan Allah, shikenan a feɗe, ta zama halal a ci. Kaga tazkiya. Ko kuwa tazkiya, kuɗinka wanda yake tattare da kai ya kai wani nisabi, sannan shekara ta dawo, to shikenan wannan kuɗin abin da ya dace ka yi a ciki shine ka ɗauko wani ɓangare daga cikin wannan kuɗin ka bayar da sunan zakka, ka tsarkaka shi. To, amma menene hanyar yin tazkiya a wajen karance-karance tamu ta addini? Tazkiya wajen karance-karance namu na addini ya ɗau salo guda uku, hanyoyi guda uku. Na ɗaya, ibti'adul fardi an kulli ma yushinu aw yuhin. Kau da ɗan adam musulmi ga duk abin da zai kawo mishi rauni, ko zai kawo mishi ɓacin suna, ko zai kawo mishi ɓacin hali, ko zai kawo mishi gurɓaɓɓen tafiya, ko zai kawo mishi ɓacin tunani, daga cikin duk abin da musulunci ya hana, tsarkaka wannan bawan Allah ta wajen hankalinsa ko jikinsa ko ransa. To wannan abin da ake so mutum ko kuwa malami ya yi wa almajirinsa. Na biyu, yadda ake yin tazkiya kuma wajen karance-karance, a san cewa duk abin da zai jawo illa ga hankali ko ga jiki ko ga rai, ka san shi, domin saninka ga abu yakan sa ka ka kauda binsa. Misali, an kawo maka abu ne a cikin kwano a rufe, sai an kawo maka kuma wani cikin kwano shi ma a rufe, da aka buɗe maka kalansu ɗaya, launinsu ɗaya, kwanukan da aka kawo maka ɗaya. Ba yadda za a yi kasancewa wannan abin da zai cutar da kai ko wancan abin da ba zai cutar da kai ba, illa ga wanda ya san hikiman sanin su. Kan baƙin mai da zuma suna kama, amma wanda ya testing zuma, yanda ya testing baƙin mai, kaga tsakanin su, bambanci tsakanin su kamar sama da ƙasa. To duk wani mu'assir wanda zai zo ta waje, duk wani abin da yake da illa zai zo ta waje saboda ilalata rayuwarka kai musulmi, a wajen tazkiya an kau da shi, kar ka bi shi, kar ka yi shi, kar ka yi ma tunaninsa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhikmatu dalatul mu'min aina ma wajadaha fa huwa ahaqqu biha, aw aina ma wajadaha fa hiya lahu. To yadda za a yi kuma ka tafi cikin tsari na sanin cewa wannan abin zai cuce ka, wannan abin ba zai cuce ka ba, bin wannan ɗin shi yana daga cikin hanyoyin da mutum zai tazkiya. Abu na uku, ta'dilus suluk, kyautata halayya. Yadda muka faɗa a darussan baya cewa ana neman ilimi saboda gyaran halayya. Duk ilimin da ba zai gyara halayyanka bai maka amfani ba. To idan aka yi wa'annan ukun, to shikenan an samu hanyar yin tazkiya. Amma wajen yin tazkiya akwai manhaja guda biyu. Akwai manhaj nazari, Akwai kuma manhaj amali. Manhaj nazari shine abin da zaka gani a karantar da kai. Manhaj amali abin da zaka yi shi aikatau. A nan wannan manhaj nazari shine malaman tarbiyya ta musulunci da malaman karantar da addini ko cikin gida ko a makarantu suka bi. Manhaj amali shine malaman sufiya kuma suka bi. Su manhaj amali na sufiya, a baka azkaru, a baka wa'insu addu'o'i, wannan addu'o'in asalinsu littafin Allah ne da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A baka su saboda kana yawan yin su za su tsarkaka ranka. Yanda ɗan adam yana neman tsarkaka ƙwaƙwalwa da ilimi, yana neman tsarkaka jikinsa da neman abinci mai lafiya da kula da jikin wajen wanka da sauransu, sannan haka nan rai tana neman tsarkakawa da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala, yin addu'a da'iman, yin wa annabi salati, yin neman gafara da istighfari, yin tauba, bin annabi sallallahu alaihi wasallam, karanta Qur'ani mai yawa a kulle yaumin. Malamanmu na Tijjaniya suka ce aƙallu shay'in shi muridu Tijjani zai yi a rana shine karanta hizibi 2, wato a wata ya ƙare Ƙur'ani sau ɗaya, a shekara ya sauƙi Ƙur'ani sau 12. Wannan ƙaramin muridi kenan. Amma wanda suke so a'la a'la kuma a koyaushe ka karanta hizibi 20, ka sauka Ƙur'ani a cikin kwana 3, ko kuwa ka sauka Ƙur'ani da subi subi cikin kwana 7. Kowanne kayi daidai ne, amma barin ka yin Ƙur'ani nesantar da kai, to zai sa nesantar da kai da wannan manhaja na almanhajul amali. To idan muka duba manhaja guda biyu, wa'annan manhaja guda biyu, ko na nazari ko na amali, malamai gaba ɗayansu suka taru suka duba cewa amfaninsu za su tsaya abu uku. Na ɗaya, ƙwaƙwalwa ake so ka yi ilimi, saboda ƙwaƙwalwan in baka yi ilimi ba za ta zama empty. In ta zama empty ba abin da yake ciki, to wani abu ne zai shiga, shaidani sai ya sa nashi. In shaidani ya riga ya sa nashin, to in baka yi hankali ba na Allah ko ba zai shiga ba, domin Allah da shaidani ba sa zama wuri ɗaya. Sannan kuma jiki, ana so mutum ya ci da halal, ya sha halal, ya sa halal, domin annabi a cikin hadisi na 10 cikin arba'una hadis yana cewa ai idan mutum ya ci haram zai nisanta da Allah, Allah ba zai karɓi addu'ansa ba, ba zai karɓi ibadansa ba, ba zai karɓi kuma ayyukansa na alheri ba. Haramun yakan nesar da mutum daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah yake wa annabawa, yake wa muminai, kulu i'malu salihan kulu inna Allah, ayan nan wanda Allah yana umurci annabawa da muminai duka su ci halal kuma su yi aikin alheri. Cikin hadisi na 10, hadisi na Nawawi yana ciki wannan bayanin saboda ƙarancin lokaci. Abu na uku shine rai. To rai ai kowane ɗaya daga da malamansa. Idan ƙwaƙwalwa wajen malamai sukan cika shi da ilimi, to kuma jiki iyaye sukan baka abinci ka ci, su sukan nema, ko kai da kanka ka nema ta hanyar halal ka ci. To haka nan kuma rai ita ma da malamanta. Saboda haka sai ka bi malaman wannan rai ɗin, su suka nuna maka hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala madaidaiciya, sannan ka iso ga sanin Allah Tabaraka wa ta'ala haqiqatan da kuma bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala bi ikhlasin, yanda dai ikhlas yana cikin martaba ta biyu wajen manazilul imani a cikin Islam da iman da ihsan. To a nan muka duba sai mu ce to shikenan, Allah kuma a ina ya ba da labarin abu na uku? Sai ya ce wa yu'allimuhumul kitaba. Wa yu'allimuhumul kitab shine Qur'ani. To Qur'ani tsarinsa daban, karantar da shi daban. Tsarinsa Allah tabaraka ta'ala da so ya saukar da Qur'ani yake wa Qur'anan farraqnahu ilayka, farraqna litaqra'u 'ala an-nas 'ala mukthi wa nazzalnahu tanzila. Qur'ani yana nan cikin Lauhul Mahfuz, sai aka kawo shi Baitul Izza, sama'ud dunya, sai kuma Allah ya sa annabi, sai Allah ya sa mala'ika Jibril ya bashi aya 1, aya 2, aya 10, ya saukar wa annabi bisa ga ahdath da ababen da suke faruwa, dan ko an tambayi annabi ya ba da fatawa, ko kuwa a saukar da wani hukunci ma muminai, ko kuwa akwai matsala a warware ta, ko kuwa a ba da labarin al'ummomi da suka wuce, ko kuwa a ba da labarin in kai aikin alheri ga abin da zaka samu, ko kuwa a ba da labarin in kai aikin sharri ga abin da zaka samu. Abin da Ƙur'ani ya kunsa. Saboda haka in ka tsaya ka duba tsarin Ƙur'ani daga Bakara zuwa Nasi, duk lokacin da aka kawo maganar muminai sai a kawo maganar kafirai ko munafikai, ko kuwa yawanci ma ana kaddama muminai abin nan kafirai da munafikai, sai ba da ka san ibra a yanda su suka yi Suka faɗa masifa, kai musulmi bai dace ka je ka faɗa wannan masifa. Sai a kawo labarin, sai a zo a kawo maka labarin muminai saboda ya kwantar maka da hankali. To, wannan tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo Qur'ani da shi, a yanda wahayi yake saukan masa, a yanda kuma yana gaya wa sahabbansa, a yanda su kuma suka karɓa suka gaya wa tabi'ai, a yanda tabi'ai kuma suka karɓa suka ba wa tabi'i tabi'ina, har ga yau ya isar da mu wannan Qur'ani, tsarinsa bai canjuwa. Abinda ake so mutum yayi, kada ka ɗauko Qur'ani, translation Qur'ani, ka ce zaka karanta shi, wai wannan translation din zai baka daman ka karanta Qur'ani yanda aka karanta shi a gaban malami. Ba haka ba ne. Na biyu, ka karanta shi a gaban malami. Na uku, ka karanta shi da tadabburi da ma'ana. Na uku, ka san riwaya riwaya nashi wanda yake ko guda 7 ko guda 10 ko 14. Ka san riwayoyin a hannun malamai, ka ɗauko ijaza mai nagarta a hannunsu, cewa kai ma ka kai matsayin da za ka karantar da Ƙur'ani. Wa yu'allimuhumul kitaba. To kaga ta'limul kitab bai yiwuwa karan kanka ka yi shi, dole ne ka samu malamansa su tsaya su karantar da kai, su nuna maka hanya madaidaiciya, kuma ka samu ka haddace shi in so samu ne, ka samu ka san ma'anonin ayansa da tafsirinsa, ka samu ka san ma'anan lugansa, ka samu kuma ka zama goni a cikinsa, sannan kuma ka isar da wannan sako ma wani. Annabi yana cewa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Mafi alherinku, mafi daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, mai fin yawan lada a cikin al'umma shine wanda ya karanta Qur'ani kuma ya karantar da wannan Qur'ani ma jama'a. Idan ka lura, idan ka tsaya ka duba iyayenmu, malamanmu sufaye, babu gida na wani shehi illa wa allo shine na bakin zaure kafin ka samu malam. Dalili shine wa yu'allimuhumul kitaba, karantar da Qur'ani. Dalili shine Qur'anin nan amana ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar wa al'umma, wanda ya karanta ya karantar da wani. Dalili shine Annabi yana cewa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." To, abu na huɗu, ba Allah ya ce: "Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi", muka yi bayanin nan, "wa yuzakkihim", muka yi bayanin nan, "wa yu'allimuhum alkitaba", muka yi. To, na uku, na huɗu, wal hikmata. To menene hikma? Al hikma tana da ma'anoni da yawa. Akwai hikma bi ma'ana ibra, ɗauka darasi, lesson. A wani in yayi wani abu da ba daidai ba ya faɗa a kansa, to kai idan ka zo kada ka yi. Yana cikin hikima idan wani yayi laifi, wannan laifinsa ya zama darasi ga wani. Shi yasa ma Allah yana cewa: "Laysat azabahum ta'ifatu minal mu'minin." Me yasa? Saboda idan aka zo ana haddi na wanda ya faɗa a wannan, Allah kiyaye mu, to shi wannan da suka zo suka yi kallo a wannan wajen, kaga su ba za su faɗa su yi abin da wancan ya yi ba, domin in ka faɗa to abin da zai same ka shine yanda ya same shi. To baya cikin hikima a ce an ce wannan abun ba daidai ba, in aka yi shi ga abin da zai faru, kai kuma ka je ka faɗa ka yi shi. Ina hikima a ciki? Babu hikima a cikin nan, babu hikima a cikin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan an ji gari tana da wani rashin lafiya, wani cuta ta faɗa a garin, to abin da sunna take cewa, kada wannan mutanen garin su fito su je wani gari, kuma kada waɗansu mutane wanda suke waɗansu garin su shigo wannan garin. Dalili shine wanda suke cikin garin nan za su yaɗa wannan adawa ɗin, za su yaɗa wannan cutar ma al'umma. Wanda suke waje kuma za su zo su shiga. Saboda haka kowa ya zauna inda yake, a roƙi Allah, Allah ya kauda wannan fitina ga wanda suke ciki, kuma ya tsare wanda ba sa ciki. To idan har mutum bai san wannan hikiman ba ya faɗa, to ya shiga bai yi hikima ba. Na biyu, al-itqan. Hikima tana nufin itqani, wato kyautata yin aikin, kyautata abu lokacin da ka fara yi. Al-mu'minu, shi mumini idan ya tashi yin aiki ba zai yi shi rabi da rabi ba, ba zai yi shi half half ba, ba zai yi shi sakiya sakiya ba, zai yi shi a daidai yadda ake ce a yi shi, domin yin sa a daidai karantar da wani wanda zai zo ya yi irin aikin naka, shi ma ya yi aikin yadda ake so a yi ta. Amma in baka yi ba, to shi kenan an samu matsala, domin aikin da ya dace ka yi baka yi ba, ka baro wani a bayan ka zai karasa, to haƙƙin nan na kanka. Sai kuma hikima abu na uku tana ba da cewa alfahmu wal ma'rifa, fahimta da sani. Inna yutil hikmata man yasha. Allah yana cewa: "Man yutil hikma faqad utiya khairan kathira", Suratul Baqara. To wannan yutil hikmata man yasha, fahimta da ma'arifa a cikin ilimi, hikima ce wanda Allah yakan ba mutum wanda ya so. To me yakan jawo haka?
Abin da yake jawo haka shine darussan da muka faɗa a baya, cewa mutum idan ya kasance neman ilimi, ya kasance mutumi ne na gari, mutum ne salihi, mutum ne mai fahimta, mutum ne mai haƙuri, mai jurewa, mutum ne mai ladabi, mutum ne mai biyayya, mutum ne sadiki a cikin abin da yake nema, mutum ne kuma mukhlisi ala lillahi dinul khalis wajen neman ilimi saboda Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah zai buɗa mishi hanyar samun ilimi, ya fahimci ilimi, fahimtar da zai yi wani nasi za ta sha bamban da fahimtar da aldama malamin sa ba zai iya fahimtar abin da shi ya fahimta ba, domin hikima ce, annuri ne Allah yakan ba wanda ya so saboda fahimci abin da wani ma bai fahimta ba. Kuma wannan shine ci gaba da kuma samun progress, ko kuwa zan ce tatawur a cikin lamura, a cikin harkan ilimi na yau da kullum. Abu na huɗu, hikima tana nufin alhululul munasiba, wato samun warware matsaloli datattattu. Idan aka zo aka samu wani tsabar hikimansa, in ya ce to shikenan, wannan abun idan muka yi shi abu kaza ne, to zai fito da launi abu kaza, saboda haka rashin yinsa shine mafi mana ala. A'a, ko kuwa ya ce wannan abun idan muka yi shi a wannan yanayi ba hikima ba ce, mu bar shi zuwa sati mai zuwa shine daidai inda za a yi. Ko kuwa zai ce a'a, wannan lamuran yanzu ba lokacin su ba ne kwata-kwata, mu yi haƙuri zuwa wani lokaci da. Ko kuwa zai ce to wannan mutumin da Allah ya bashi basira da tunani da warware ababe yana cikin mutanen da Allah ya ba su hikima. Abu na shida, qudratu tamyiz as-sahih. Idan ababe suka zo gabanka kala-kala, kuma wa'annan mafi yawanci ake so alƙali ya san su da lauyoyi da wanda suke tattare da harkan alƙalanci, ko wanda suke tattare da harkan al'umma, wanda suke warware matsalolin al'umma. Ya kamata ya kasance mutum yana da zurfin tunani da warware ababe bisa ga hujja mai ƙarfi da tattatuwa. Qudratu tamyiz as-sahih. Wannan abun yinsa, yin wannan abun ba laifi ba ne, ya kamata a yi shi. Idan ba a yi shi ba, ga abin da zai jawo. Wannan abun idan muka jinkirta shi zai kawo matsala, saboda ya kamata mu yi abin da ya kamata mu yi a yanzu ba tare da mun jinkirta shi zuwa gobe ba. To idan Allah ya ba mutum wannan daman, ya samu yana da hikima. Sannan kuma husnul taqdir wal ada. Mutum mai hikima sarrafa abu, zai sarrafa shi bisa ga hanyar da ta dace. Ma'ana, in an baka haƙƙin jama'a, ka yi shi a lokacin da ya kamata a yi shi. In an baka haƙƙin jama'a, ka kai shi a inda aka ce ka kai shi. In an baka haƙƙin alƙalanci, ka yi hukunci ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi hukuncinsa. In an baka haƙƙin al'umma na koyarwa ko na limanci ko na wani irin abu, wannan haƙƙin ya kasance kana da masaniya kyakkyawa wajen aiwata shi, kuma kana da hanya kyakkyawa wajen gudanar da shi cikin sauƙi, cikin lumana, cikin basira, cikin fahimta. Abu na shida, sawabun ra'ayi cikin jama'a. Abu na bakwai kai, sawabun ra'ayi cikin hikima. To wa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala yakan ba wanda ya so. Za ka ga wani yana da fahimta, idan ya lura, ya shiru, ya kalli abu, zai ce to shi kenan, yin wannan abun shine yadda ya dace a yi saboda dalili kaza kaza. Yin wannan fatawa ba yanzu ba ne lokacinta, yinta shine yin kaza da kaza, zai ba da bayanai. Ko kuwa ra'ayinsa idan ya faɗa, idan aka zo aka auna ra'ayinsa da maganganunsa, maganganu ne na masu ilimi, na masu hankali, na masu dacewa, na masu fahimta. Idan Allah ya ba mutum wa'annan ababe guda bakwai, to Allah ya riga ya ba shi hikima. Shi yasa Allah yana cewa, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. To wa'annan ababe guda huɗu shine mayadinu tarbiya al-islamiyya, wanda musulunci ya tsaya da kafa ya duba. Idan karatu ne, ga yanda za a yi. Idan tazkiya ce ta malaman musufiya, ga yanda za a yi. Idan neman ilimi ne, ga yanda za a yi. Idan kiyaye jiki da gababuwa, ga yanda za a yi. Idan karanta ilimi ne, ga yanda za a yi. Idan hikima ne wanda Allah ya baka, ga yanda za a yi. To wa'annan ababe guda huɗu shine tafiya ta minhaj, in ma ta kasance nazari ko amali. In nazari ne, to karantar da shi haka practical, abin nan ba practical, theory. In kuma Amali ne a karantar da shi practically. To wajen practically shine malamanmu, iyayenmu, malaman sufiya suka dukufa a kai, suka nuna mana hanyar da ya kamata mu yi ta. To kuma ba a bambanta tsakanin guda biyu, domin duk lokacin da mutum ya yi ɓarayi ɗaya ya bar ɗaya, to aka samu gurbin da ba za a iya cika shi ba. Cikawa shine mutum ya yi wannan, ya yi wancan ɗin, ya haɗa duniya, ya haɗa lahira, ya haɗa ƙwaƙwalwa, ya haɗa jiki, ya haɗa rai. Duk wannan idan babu ƙwaƙwalwa babu amfanin ran. In kuma rai bata tsarkaku ba, jikin zai lalace. In kuma jiki ya lalace, ƙwaƙwalwa ina za ta zauna? Saboda haka gaɓaɓuwa guda uku nan tafiyansu ɗaya, raba su ko kuwa ba wa'insu haƙƙinsu, a rasa ba wa'insu, zai kawo wa mutum ɗan adam musulmi wani gurbi ne wanda ba iya cika shi. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa in daidai ne, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mana. In mun yi kuskure, Allah ya fe mu. Fawqa kulli zi ilmin alim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.